Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, dangane da abin da ya shafi rushe-rushe da ake yi a jihar Kano, mu a matsayinmu da wanda muke da ra'ayi a siyasa, waɗanda kowa ya san ɓangaren mu, gahi ma har alama muke sawa, duk da yake wannan ta bakin Madugu zai iya za a ce ma full dressing ko na Kwankwasiya. To amma wannan baya hana mu faɗi gaskiya a duk lokacin da wani gaba ya zo. Sai dai kawai al'ada da ɗabi'ar ɗan adam, in ka zo da abin da ransa bai ba, sai ya ce kai makareci ne. Walamma ja'ahum bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum fa fariqan taqtulun. To mutane ɗabi'ar su ne ka zo musu da ma la tahwa anfus, in dai abin da ransu bai so ba ne, to kai makareci ne. Kai din makaryacin, gobe in ka faɗa abin da ransu yake so, to a lokacin kuma kai din za su tafa ma, kai din kuma mai gaskiya ne. Kuma a haka mutane har jira suke sai an gaya masu masu wani ɗabi'a su wawaye ne. Wato dangane da rushe-rushe da ake a jihar Kano, abu ne wanda za ka ga cewa kamar wato kura da cin duka, gardi da kwashe kuɗi, kamar waɗanda abin yake taɓawa daban. To amma duk wanda ya tsaya ya bibiyi yanda al'amarin yake, ya cire ra'ayi na siyasa da adawa da Kwankwasiya, ya saurari bayanan Dr. Abdullahi Baffa Bichi, sakataren gwamnati, na kusan minti 10 da ya da Freedom, zai dawo daga cewa wannan rushe-rushen da ake ba daidai ba ne. Wannan rushe-rushen wajibi ne ma Abba Gida Gida ya yi. Muddin mai girma gwamna bai wannan rushe-rushen ba, to abu biyu ne. Na farko dai, bai cika da ƙaurin da iwa al'ummar Kano ba suka zaɓe shi. Na biyu kuma, ya gabar na a jihar Kano ya ƙyale. Domin akwai a cikin bayanan Dr. Abdullahi Baffa Bichi, ka iya cewa akwai wani ƙalubale da ya wulla. Duk wanda suke cewa an rushe musu plaza, an kalubalance su su kawo takarda ko shaida ko alert da ya nuna cewa sun saka kuɗin filin a akawun ɗin gwamnati, za a biya su. Bari ba ku gane ba, maimaita muku da kanku za ku, in dai ka ce zan zuciya, za a gane duk ƙaryar banza ce. Yanzu duk wanda ya ce ya sai plaza, dama ai mun faɗa tun kafin yau, ƙarya suke, a tsakaninsu suka raba. Gwamna, matar gwamna, 'ya'yan gwamna, shugaban jam'iyya, shugaban karota, waye, su suka raba. Ƙarya suke, ba wani mai kuɗi da aka rushewa plaza, su Ganduje da 'ya'yansa ake rushewa. In ba haka ba, kai da kace an rushewa Alhaji wani ɗan kasuwa plaza, za a biya shi kuɗinsa, ko asara ba zai ba. Amma ya zo ya nuna mana alamar lokacin da ya saka kuɗi a akawun ɗin gwamnatin jihar Kano. Sakataren gwamnati ne wannan ƙalubalen. Kaga yau tana abin nufi, idan har gaskiya ne filazan nan, filayen da aka rabar ɗin nan 'yan kasuwa ne suka saya, to mai girma gwamna baya burin ya sa 'yan kasuwar jihar Kano asara. Su zo da shaida ta lokacin da suka sa kuɗi a akawun ɗin gwamnatin jihar Kano, za a ɗauki kuɗinsa a biya su. Kaga nan fa ake cewa ƙarya ta ƙare. Kaga yanzu za mu gane munafukai waɗanda ba sa ƙaunar gwamnatin ne, sai suka fake da maganar an cuci 'yan kasuwa, an yi kaza, sai suke zagin gwamnatin. To kaga yanzu an kashe bakin tsanya. In dai ba ƙarya kake kai, kawai siyasa ce ta sa kake zagin gwamnati ba. Dama mun faɗa, duk mai zagin wannan gwamnan akan wannan abin da yake, wallahi ƙarya yake, dama ɗan adawa ne. To amma yanzu an zo gurin da za a gane maƙaryacin ko mu muke ƙaryarsa. Yanzu dai gwamna, ba dai kukan da kuke an wa mutane asara, sun sai fili, su ba ruwansu, gwamnati su ba su suka, to hi kenan, ba za su yi asara ba. Su zo da shaidar sun sa kuɗi a akawun ɗin gwamnati. Ƙarya ce fa. Dr. Baffa Bichi ya ce hedai receipt, amma ba wanda zai iya nuna ma sanda ya sa kuɗinsa a akawun ɗin gwamnati, ba a biya ba. Su suka raba kuɗinsa. Dama ai na yi bidiyo na faɗa, duk wanda ya ga bidiyo na a baya na faɗa, bayani ne kawai za a zo. Wannan filazar kawai an ba Alhaji wane ya saya, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, suna ne, amma a zahirin gaskiya ba ta yi bace, ta gwamna ce ko dan gwamna ko wanda ake gwamnati da shi. Saboda haka mu dama muna da nutsuwa akan wannan tafiyar da muke yi, saboda akwai jagorori a cikinta waɗanda mun tabbatar da cewa abin da suke ala basira suke yin sa, tunda mutane masu fahimta. Ka san dai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko baka ƙaunarsa, ƙarya kake ka ce a wannan harkar bai fahimce ta ba. Kuma in bai fahimce ta ba, Sama da shekara 20 yake yin siyasa nan, ya kamata jama'a su juya ma baya. Amma har yanzu muna kallo 2019 ya zo ya tuntsirar da gwamna mai ci 2019, ko bai kada shi ba? Ko munafiki ne kai, ka san an kada wannan gwamnatin. Ɗaya kenan. 2023 ɗin nan izo ya ɗauko sabuwar jam'iyya, cikin wata 10 ya tuntsar da gwamnati mai ci, ya kafa gwamnati. To in bai iya ba, daidai yake ba, asiri ya mana muke son sa. Ya aka yi haka? Ai kaga wannan shaida ce. Kana kallon fa daga Kamaru fa wani ya zo iya takarar shugaban ƙasa shekaran jiya, ko Hausa baya ji, ya zo ya kwaikwaya, ya ce mu a matsayinka na jagoran siyasar Afirka gaba ɗaya, Kamar tana ciki, mun zo mu kwaikwaya daga gare ka. Kai kuma kana nan baƙin ciki da hasada ya sa kana dagin sa. Irin su Dr. Abdullahi Baffa Bicin nan, ka isa ka ce jahilai ne? Sun fi ka fahimtar addinin, kai kana ta adawa a siyasan nan, kuma su ma ka san 'yan siyasa ne, kanan kana ta adawa. Ya kamata mu ajiye adawa mu zo mu goyi.